Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Abu ya shigo ɗakin sa ya tadda Mujahid akan sallaya. Ya tashi daga bacci yana sallah, inda ya mai wa'azi akan kar ya ƙara shan maganin bacci. Kuma ya ci gaba da addu'a, Bahijja ba rabonsa ba ce, ya cire ta a ransa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ya miƙe yana haɗa hanya ya biyo bayan Abba, da kanshi Abba ya haɗa mishi ruwan ti. Bayan ya shanye ya tura mishi filet ɗin abinci. Ya ci sosai saboda rabon shi da ya ci wani abin tun daren jiya da ya sha kofi. Suna hira da Abba yana ƙara yi mishi nasiha sa'ad da Asma'u suka shigo suka zauna. Ba jimawa Bashir ya shigo. Yana ɗora idanuwansa kan Mujahid ya kuwa watso mishi harara. Shi kuma ya saki dariya yana kallon inda Bahijja ke zaune. Ya ce, su amare da ango an sha ƙamshi. Abba ne ya murmushi ya ce, kai ma ai ka ƙi yarda da gidan Alhaji Kamil ne, da yanzu tare za ku bar gidan mu huta da tuzuranci. Sosa kai yayi ya ce, Abba, na kusa nima da yarda Allah. To Allah ya kai mu lokacin lafiya. Nasiha sosai Abba ya musu wanda duk dauriyar sai da suka yi kuka. A ƙarshe ba kowa ki ɗin mota suka amsa suna yi mishi godiya. Abba da kanshi ya kai su bakin motar da za su shiga, ya umarci Mujahid ya ja Bahijja ya kai ta gidan mijinta. Ita kuma Sumayya babban abokin Bashir ya ɗauke ta ita da Hajiya Zulaiha yayar Umma, yayin da Momi suka tafi da Bahijja. Sauran motocin suka taho da ƙawayensu. Sai kuka Bahijja ke yi, Momi na rarrashin ta amma ta ƙi yin shiru. Cike da kufula Mujahid ya ce, Momi, zan tsaye da motar nan in mata dukan tsiya in dai bata yi wa mutane shiru ba. Ko auren dole aka yi mata ni da za ta ishe mu da kukan gulma. Cikin faɗa Momi ta tare numfashinsa ta ce, to ubanta, ba sai ka doke ta in gani ba. Cije baki ya jijjiga kai sosai, kukan yake taɓa mishi zuciya. Bai ƙara cewa komai ba har suka isa gidan. Ɗan madaidaicin flat ne mai kyau da tsari, daidai zaman mace ɗaya. Mujahid ya gyara fakin ya fito ya buɗe wa Momi. Ya sunkuya daidai kunnen Bahijja ya ce, ki fito da bismillah kuma ki yi addu'a. Gyaɗa mishi kai ta yi. Yana jingina a jikin motar suka shige da ita a ciki. Ya rintsa ido yana jin istighfari cikin ransa. Dafa shi ya ji yayi. Dafa shi ya ji an yi waigo ya arba da Bilal yana jifan shi da wani murmushi mai kama da na mugunta. Shi ma murmushin ya masa ya ɗora da cewa, ango ka sha ƙamshi. A'a ma illo, ban sha ba tukunna, sai zuwa kamar gobe insha Allah. Kawai da fuska Mujahid yana jin kamar ya noshi bakinsa ya maida shi mai wawulo. Amma sai ya saita kansa ya ce, to madalla, Allah ya ba da zaman lafiya. Amin, Bilal ya amsa tare da nufar gate ɗin. Cewa yi wawa mai siffan mata kawai, jibe shi kamar sanna kiwo. Mujahid ya furta cike da tsanarsa. Duk ya kosa Momi ta fito su wuce, ganin ba ta da niyyar fitowa sai ya haye saman motar shi ya zauna. Ba jimawa wayarsa ta soma ƙara, ya ɗaga da sauri ganin sunan Momi. Ka tafi da wanda za su fito yanzu gida. Ni sai gobe zan taho saboda har yanzu ta ƙi yin shiru, sai kuka take yi kamar almutsutsai sun shafe ta. Momi, me kuma almutsutsai? Jinni nake nufi. Subhanallah, to Allah ya kyauta, a yi mata addu'a. Ita nake mata yanzu. Allah ya ba da lafiya, sai da safe. Mu kwana lafiya. Yana driving amma hankalinsa ya kashi gida biyu. Tunanin yaushe jinni suka samu Bahijja. Yana isa gida ya zarce ɗakinsa cike da kasala, ga sautin kukanta ya ƙi fita daga kunnensa. Alwala ya ɗauro ya hau da duma ya soma nafila, bayan ya yi dare ɗora da karatun Alƙur'ani. Sai da ya ji bacci ya soma kama ya sannan ya shafa da ya kwanta cike da nutsuwa. Ganin Bahijja ta ƙi yin shiru ya sa Momi janta suka shige ɗaya bedroom ɗin. Jijjiga ta Momi ke yi tana cewa, wai me haka kike yi Bahijja? Shin auren nan dole aka yi miki ko kuwa zaɓin ki ne? Da zaki taiwa mutane kuka tamkar wadda aka yi wa dole. Ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya, Momi ta ci gaba da, kin dagula min lissafi, har ina zaton ko jinni kike da shi. Su suke sa ki irin wannan kukan, ashe ba komi, lafiyar ki lau. To ki min shiru ko in saba miki yanzun nan. Take Bahijja ta lamo jikin Momi tana jan majina tare da sauke ajiyar zuciya.
Momi ta ɗago idanuwanta limshe, ruwan hawaye na zubowa. Dan tsaki Momi ta ja ce, "Sarkin kuka kawai." Sai ta zaunar da ita gefen gado sannan ta kira sunanta. Ta buɗe ido ta amsa, "Na'am. Me ke daminki?" Rawar da idanuwa ta yi ta girgiza kai. "Ki gaya min me ke daminki, ba kuka ba." A hankali ta so magana, "Momi, ban san me ke damuna ba, amma daga jiya zuwa yau zuciyata sai buga take da ƙarfi tare da jin tsoro na kama ni. Ina ji a jikina wani abu mara daɗi zai faru da ni, sannan tunda na shigo gidan nan sai gaban na ya tsananta bugawa." Momi ta yi shiru tana sauraron ta, zuwa can ta ce, "Addu'a za ki dage da yi ba kuka ba, sannan duk lokacin da kika ji faɗuwar gaba to ki yawaita istighfar tare da faɗin la haula wala quwwata. Za ki samu sassauci a cikin zuciyarki." "To Momi, zan dage da faɗa insha Allah." "Yayi kyau." Murmushi Bahijja ta cike da alfahari. Robar fresh milk Momi ta ɗauko tare da kwaf ta zuba mata ta sha. Akalla sai da ta sha kusan kofi 3 sannan ta ce, "Momi, na ƙoshi." Tana jingine jikin Momi ta yi ƙasa da murya ta ce, "Momi, duk bugawar da nake zuciyata na yi ba ko mai ke faɗo min a rai fa face yaya Mujahid. Wallahi daga jiya zuwa yau daga na tuno shi sai in ji wani iri, kuma na tuno shi babu adadi, kuma na rasa dalilin hakan." Tsawon lokaci Momi ta ɗauka na yin shiru kamar ba za ta ce komai ba. Zuwa can ta ja numfashi tana kallon Bahijja ta ce, "San shi kike shine ya haifar miki da jinsa a ranki. Amma ki sani duk yanda za ki yi to ki yi ki fidda shi a ranki, saboda ke ɗin yanzu matar auren wani ce. Hakan zai sa ki ɗauko wa kanki zunubi, kuma kada ki ci gaba da tuno shi a zuciyarki, kin ji?" Kai da gyaɗa tana share hawaye. "Allah Momi, ni kam ban san ina son shi ba sai da nauyi ya hau kaina, amma dan Allah Momi ki yi haƙuri. Bakin sa nake yi ba, Allah ne bai nufa mu zama ma'aurata ba." Momi na shafa kan Bahijja ta amsa, "Na san da haka Bahijja, yasa ban damu ba. Kuma ina ƙara jaddada miki da ki yi watsi da dukkan wani tunanin banza da sheɗan zai raya miki, ki zauna lafiya da mijinki. Kada ki sake ya gane zuciyarki na son waninsa in har kina son zaman lafiya ta ɗore tsakaninku." "To Momi, na gode da kulawarki. Insha Allahu zan kiyaye." Cikin murmushi ta amsa, "To Allah ya sa." Cikin dare Momi ta zare jikinta daga na Bahijja ta ɗauro alwala ta soma jera nafila tana mai addu'a a cikin sujjadarta akan Allah ya ba Bahijja da Mujahid juriyar rashin juna. Washe gari aka yi buɗe kai, bayan an watse aka gyara mata gidanta tsaf, sai kamshi ne ke tashi. Momi ta kira Mujahid ya zo ya maida ta gida, amma ta ce in ya zo ya tsaya a bakin gate don ba ta son Bahijja ta san fitarta. Kimanin mintoci 30 ya iso ya kira ya sanar mata da yana jiranta. Ta sulale ta fakaici idanta sanda take cikin hira da ƙawayenta. Ta tafi. Momi na ƙoƙarin fita sanda suka iso. Sadda suka iso gida Mujahid ya ce, "Momi, ta bar kukan kuwa?" "Ta bari tun jiya, yanzu haka na baro ta tana hira cikin ƙawayenta." Kai ya gyaɗa, ita kuma ta fice ta cikin gidan, amma ƙasar ranta tausayin ɗanta ne a cikin ruhinta. Momi tana zama kiran Bahijja ya shigo wayarta, tana dariya ta ɗauka. Kukanta shi ya mata sallama, sosai take yi kamar wanda aka yi wa dukan kawo ka. Cikin shasheka take cewa, "Momi, me yasa kika tafi ba tare da kin min sallama ba?" Cikin fada ta amsa, "To sarkin kuka, ƙanwar bishiyar ɓaure, dan na tafi ban sanar da ke ba shine ke wannan kukan? To Allah tun wuri ki kiyaye da wannan taɓaran, kuma ki yi sauri ki shanye kukan ki tun kafin mu ɓata." Bahijja ta shiru tana jan aziyar zuciya. Dan tsaki Momi ta ja cike da jin tausayinta, ta soma rarrashinta sai ta tabbatar da ta haƙura. Sannan suka yi sallama. Tagumi Momi ta sa ta faɗa kogin tunani. Wai ke damun yarinyar nan? Ta tambayi kanta a cikin zuciya. Ga 'yar uwarta can ban ji an ce ko tari ta yi ba, amma ita kam daga daren jiya zuwa yau ta yi kuka ya fi shurin masaki. Haka Momi ta zance a fili ba mai amsawa. Kuma ba komai janyo hakan ba sai ƙaunar da take yi wa Bahijja ta tsakani da Allah. Karfe 9 daidai abokan ango suka rako shi. Bayan gabatar da addu'o'i tare da 'yan barkwanci suka yi musallama tare da ɗaukar ƙawayenta suka maida su gidajen iyayensu. Bayan sun cika su da abin arziki. Bilal bakin shi ya ƙi rufuwa don tsananin murna ya ƙara wurin da take zaune. Ya ɗago kanta suna kallon juna. Ya ce, "Sweetie, yau dai ga ki a matsayin mallaki na." Ta ɗan janye jikinta ya ƙara kamo ta, ya riƙo hannunta yana murmushi.
Hannunta ya ja zuwa ban ɗaki suka shiga suka yi alwala suka zo suka gabatar da sallah kamar yadda addini ya tsara. Shi ya ciyar da ita da zallar naman kaza wanda ya ji kayan haɗi sai kamshi ne ke fita da madara. Bayan sun gama shi ma ya cika cikinsa. Bayan ya gama bata shi ma ya ci. Brush suka je suka yi a tare suka dawo suka kwanta. Ƙuri ya mata da ido yana kallonta. Ya saki siririyar dariya ya jawo ta ya ce, yau dai gashi kin zama ta saraki har abada. Ina fatan ɗorewar farin ciki da walwala a rayuwarmu. Rungume ta yi abin al'ajabi sai ji ta kanta yana sara mata sai kuma tashin zuciya. Ta soma ƙoƙarin ƙwace jikinta amma ina ya ƙara ƙanƙame ta. Numfashi take fitarwa da sauri da sauri tana ci gaba da ture shi. Saboda ita kaɗai ta san abin da take ji. Can wani amai ne ta ji ya taso mata da mugun ƙarfi ta ture shi ta isa ban ɗaki ta hau kwarara amai ta baki ta hanci kamar za ta amayar da ranta. Jikinsa yana rawa ya zo ɗaga ta ya taimaka mata wanke bakinta. Bayan ta kammala aman ya ɗauke ta cak ya maida ita saman gadon. Sannan ya koma gurin da ya ɓaci ya gyara. Ya dawo ya rungume ta sai sanne yake ta jera mata. Cike da dabara ta jaye jikinta ta koma can ƙarshen gado. Bai haƙura ba da daddare ya ƙara matsowa kusa da ita ya rungumo ta. Ƙoƙarin ƙwacewa take yi. Ya ce, don Allah sweetie karki mana haka. Ki bar na ji ɗumin jikinki kada ki kasance matar da mala'iku za su yi ta tsine miki. Kai ta motsa a hankali ta ce, Saraki ban hana ka ba. Ni taka ce halak malak. Ci gaba ce da daurewa domin da za a bata ji komai ba yanzu ya fi yin warin sosai. Can da ta kasa haƙuri hankaɗe shi ta ya faɗo daga saman gadon tim kake ji ta faɗa toilet da gudu ta durƙushe ta soma kwara amai. Wannan karan har da gudawa ce ta kubce mata. Ga wani jiri da ke ɗibanta ta zame ta zauna dirshan tana ci gaba da kwara amai. Ta ɗauki kusan mintoci 10 tana yi zuwa lokacin jikinta ya saki idanuwanta sun soma rufewa. Cike da sanyin jiki Bilal ya kama ta ya fidda mata kayan jikinta. Ya yi mata wanka, ya ɗoro ta a jikin tawal suka fito. Ita duk kunya ta ishe ta. Shi kuwa ba ta wannan yake yi ba. Rigar bacci ya zura mata ya rufe ta da bargo saboda rawar sanyi da take yi. Bayan ya gyara toilet ɗin shi ma ruwa ya watsa ya shiga bargo ya rungume ta cike da tunanin abin da ke damunta. Har aka yi kiran sallar farko idanuwansu biyu. Har aka yi kiran sallar farko idonsa biyu bai samu ya rintsa ba. Zuwa lokacin kansa ya soma ciwo saboda rashin bacci da kuma damuwa da ta haɗe mishi guri guda. Su kuwa Sumayya da Bashir lif ake jin su suna can suna shan amarci. Suna gabatar da breakfast Bilal sai kallon Bahijja yake yana tasbihi a ransa sakamakon ganin ta a zahiri da ya cikin shigar ƙananan kaya. Dan daren jiya sam tashin hankali bai bar shi ya kalli Bahijjansa sosai ba. Bahijja mai kamewa ce ainihin domin duk lokacin da ya zo zance tana sanyo hijab ne ƙatoto sannan ko mayafi ta sanya takan sanyo mai girma. Gyara zama ya yi yana ci gaba da kallonta tare da mika godiya ga Allah da ya mallaka mishi ita bisa igiyar aure. Na haka zai mori kallon kayansa hankali kwance. Hakika aure babban ni'ima ce ya ambata a cikin ransa. Ya ja numfashi ta dago ta kalle shi ya sakar mata murmushi ta maida masa da martani. Ya ja numfashi ta dago ta kalle shi ya sakar mata murmushi ta maida masa da martani. Ya matso ya riƙo hannunta ya zo ya zaunar da ita a kusa da shi. Shiru ta yi cike da jin kunya bata ce mishi komai ba. Kallon ta ya ce, Bahijja ta so mu je ɗaki in baki wani abu. Dago kanta ta yi ta kalle shi gabanta na mugun faɗuwa saboda ta gama harbo jirgin sa. Jikinta har ya fara rawa shi ko kula da haka bai yi ba. Yana zuwa ya zaunar da ita a gado ya matso kusa da ita. Aya take Bahijja ta tashi ta faɗa toilet da gudu ta hau kwarara amai. Yana tsaye har ta gama ta wanke baki tare da fitowa. Wani kallo ya sauke mata mai cike da zargi sannan ya jefo mata tambayar. Shin ko dai kin ba wa wani kanki a waje ne? A razana ta dago tana duban shi baki buɗe. Ya ga da kai i ina son sanin dalilin da yasa kike guduna. Kai ta sunkuyar ta rasa abin cewa zuwa can ta sake dagowa tana kallon idanuwansa. Ta ce in ni mara kamun kai ce kai ne mutum na farko da zai fara harbo jirgi na. Kawai ya furta yana ci gaba da watso mata kallon zargi.
Lafiya kai ta yi, hawaye masu ɗumi suka zubo mata, ta share a hankali ta ce, "Ka yarda da ni Bilal, wallahi ba gudun ka nake ba. Kawai wani al'amari ne ke faruwa wanda na rasa gano ko me shi." To na ji, amma ki sani ba dutse ba ne ni da zan zauna a haka ina kallon ki. Ya kamata ki ƙoƙarin magance matsalar tun kafin ta haifar miki da ɗa mara ido. Yana faɗar haka ya fice a fusace, yana mai jin zafin abin da take mishi ba tare da dalili ba. Tagumi Bahijja ta zabga cikin faɗawa tunanin ta yaya za ta magance wannan matsalar ita kaɗai. Alhalin ta san ba tantama matsala a jikinsa take. Wani yasu, wannan wata irin rayuwa ce mai cike da ruɗani. A ce wari mijina ke yi kamar an buɗe ruɓaɓɓen masai. Sannan warin baya tashi sai in ya nemi mu kwanta. Ya ilahi Allah, ka kawo mana mafita a cikin gaggawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.